Barazanar yaƙi kai tsaye tsakanin Amurka da Iran ta yi muni da hatta shugaban koli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fara zaɓar magada. Duk a lokaci guda ƙasar na fuskantar yanayi mafi tsauri tun bayan juyin juya halin 1979. A yanzu haka wata sabuwar zanga-zangar adawa da gwamnati ce ta ɓarke bayan wacce aka yi 'yan kwanakin baya da ta janyo mutuwar mutane da dama, ga kuma matsin lamba daga Amurka. Abin da ya caɓe. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Mexico ta faɗa cikin babban rikici bayan kashe wani shugaban ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi, wato cartel. Kazalika za ku cewa labarin wani ɗan biri a ƙasar Japan na ci gaba da janyo hankalin al'ummar duniya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Tattauna gudana a gefe a gaggauce, jiragen ruwa na yaƙi na motsawa yayin da shugabanni ke musayar zafafan kalamai. A siyasar duniya, idan waɗannan alamomi suka fara nunawa, abu guda yake nufi: yaƙi na tafe. A wannan karo alamomin na nuna ne tsakanin Amurka da Iran. Masana na cewa yanzu fa tambayar ta sauya, ba wai batu bane na cewa shin yaƙi zai fara tsakanin su, face yaushe ne yaƙin zai fara. Hukumar sojin Amurka na ci gaba da jibge kayan yaƙi a yankin, wanda abu ne da muka gaya muku a kullum a kowane labari idan muka kawo dangane da wannan al'amari. Akwai jiragen yaƙi na ruwa masu ɗauke da jiragen yaƙi na sama, wato aircraft carrier manya, akwai jiragen yaƙi masu saukar angulu, dakarun soji da manyan jiragen ruwa da ke ɗauke da rokoki masu linzami. Rahotanni sun ce yanzu komai a shirye ke, abin da suke jira kawai shine umarni daga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A gefe guda kuma, Iran na sake fuskantar matsin lamba daga cikin gida. Wata sabuwar zanga-zangar ta ɗaliban jami'o'i ce ta ɓarke. Ɗaliban sun fito kan tituna suna kira ga samun sauyi. Wasu daga cikinsu suna tuna da waɗanda suka rasa rayukansu a zanga-zangar ta faru a 'yan kwanakin baya. Idan ba kuma da ba, 'yan watannin baya an samu babbar zanga-zanga a Iran, gwamnati ta mai da martani da ƙarfi. Dubbannin mutane ne suka fuskanci kamu yayin da wasu da dama suka rasa rayukansu, amma duk da haka matasa sun sake dawowa kan tituna. Wannan na nuna cewa rashin jin daɗi a cikin gida bai gushe ba. Wasu na ganin cewa gwamnatin Iran na ciki ɗaya daga cikin mafi raunin lokuta tun bayan juyin juya halin shekarar 1979. Shugaban koli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ɗauki mataki na kariya. Rahotanni sun ce ya tsara tsarin maye gurbi mai mataki da dama. Wato idan wani babban jami'i ya rasa ransa ko shi kanshi ya mutu, akwai waɗanda za su maye gurbin nan take. Mutumin da aka ce shi ke kula da wannan shiri shine Ali Larijani. Larijani da fitaccen ɗan siyasa ne da ya fito daga dangin siyasa mai ƙarfi a ƙasar Iran. Ya taɓa zama kakakin majalisar dokokin Iran na tsawon shekaru. Ya taka muhimmiyar rawa a yarjejeniyar haɗin gwiwa ta shekaru 25 da China. Yanzu kuma yana taka muhimmiyar rawa a harkokin tsaron ƙasar. Duk da cewa Larijani ba shi bane shugaban ƙasa, amma ana ganin yana tasiri fiye da shugaban ƙasar ma shi kansa Masoud Pezeshkian a wasu fannonin. An ce a lokacin rikice-rikice a baya sojojin Iran sukan koma wajen shirin domin yanke shawara da kuma tattaunawa da Amurka. Babban aikin shi anan shine tabbatar da cewa gwamnatin Iran ta ci gaba da tsira. Sai dai shi kanshi Larijani ba lallai bane ya maye gurbin shugaban koli, wato Ayatollahi, domin shugaban koli ana buƙatar su ya kasance babban malamin addini ne. Rahotanni sun ce akwai wasu mutane da dama da aka tanada, amma ba a bayyana sunansu ba. Duk hakan dai na faruwa ne a yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Shugaba Trump ya gabatar da manyan bukatu guda biyu, kuma mun sha gaya muku a labaranmu na baya bukatun a bayyane suke. Iran ta dakata tace sinadarin uranium na biyu, ta rage shirin ta na makamai masu linzami kamar rokoki kenan. Bukata ta biyu na takaita kera makamai masu linzami da Iran tana ganin cewa ba za ta taba iya haƙura da shi ba. A cewar ta, idan ta rasa wannan bangon kariya, babu wani abu da ke tabbatar da cewa ba za ta taɓa fuskantar hari a nan gaba ba. Da haka idan suka rasa, za su kasance masu rauni. Game da batun nukiliya kuwa, Iran na da shakku. A shekarar 2015 ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar nukiliya da ƙasashen duniya, amma a shekarar 2018 shugaba Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar, sakamakon haka ta warkace. Da haka yanzu Iran tana neman ƙarin tabbaci, sannan a ɗage mata takunkumi kafin ta amince da sabuwar yarjejeniyar. Ana sa ran za su sake haɗuwa a Geneva domin zagayen tattaunawa na uku a ranar Alhamis nan mai zuwa, wanda ya nuna lamarin ya yi tsauri sosai, domin hakan na faruwa ne a tsakanin makonni 4 kacal. Idan tattaunawa ta gaza, to shawara za ta koma hannun Trump. Zai iya zaɓa kai takaitaccen hari domin tilastawa Iran miƙa wuya, ko kuma ya ƙaddamar da gagarumin yaƙi da gwamnatin Iran domin ganin bayan su. Idan ba ku manta ba, Iran ta riga ta yi gargaɗi, ta ce ɗan ƙaramin hari ma za ta ɗauke shi a matsayin babba ne, za ta ɗauke shi a matsayin takalar yaƙi, kuma za ta mayar da martani mai tsanani.
Rahotanni sun ce Iran ta jibge makamai masu linzami a yamma da kudu. Daga yamma za ta iya kai wa Isra'ila hari, daga kudu kuma za ta iya kai wa sansanin sojin Amurka da jiragen ruwan su hari. Da maganar martanin da ƙasashen duniya ke maiwa dai ba komai ba ne face gargaɗin al'ummarsu da ke zaune a Iran su yi ta kansu su fice daga ƙasar. Wannan ya ƙara nuna yadda al'amuran suka yi muni. Domin shi wannan yaƙi da ake ta magana a kai, idan ya ɓarke ba zai taɓa tsayawa tsakanin waɗannan ƙasashe biyu ba. Zai janyo sauran ƙasashe da ɓangarori daban-daban. Haka kuma zai iya dagula kasuwannin mai da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Masana yana ganin cewa tabbas Iran ba za ta iya jure yaƙi da Amurka ba na dogon lokaci, amma a gajeren lokacin za ta iya yi wa Amurka ɓarnar da ba za ta taɓa manta da shi ba. Ko ita Amurkan ta san da hakan, domin da ba ta san da hakan ba da tuni ta fara abin da ya kawo ta. Da haka yanzu shugaba Trump shi ke da wuƙa da nama, idan ya ja baya zai nuna kamar ya yi rauni, idan kuma ya ƙaddamar da yaƙi da Iran zai buga babbar caca mai haɗarin gaske. Kwanaki masu zuwa da ya su kasance masu muhimmanci. Hawalau za mu ci gaba da sanya ido ta zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Ƙasar Mexico ta tsinci kanta cikin wani gagarumin tashin hankali bayan kashe wani fitaccen shugaban ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi, wato cartel. Daga jiya zuwa yau sassa daban-daban na Mexico na cikin fargaba da rikici. An ƙona motoci akan manyan tituna, an soke tashin jiragen sama, an rufe shaguna yayin da tituna suka zama kufai. Mutane da dama na tsoron fita daga gidajensu. Dukkan wannan rikici ya fara ne bayan mutuwar mutum guda. Sunansa Nemesio Oseguera Cervantes, wanda aka fi sani da El Mencho, ya kasance ɗaya daga cikin manya kuma waɗanda aka fi jin tsoro na shugabannin ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi a tarihin Mexico. A ran Lahadi jami'an tsaron Mexico sun kashe shi a wani babban sumame na soji. Sai dai bayan sa'o'i kaɗan na mutuwarsa, rikici ya ɓarke a wurare da dama tsakanin jami'an tsaro da mambobin ƙungiyar tasa. El Mencho ya kasance jagoran wata ƙungiya da ake kira da Jalisco New Generation Cartel, wadda aka fi sani da CJNG. Wannan ƙungiya ne ta fara ne a kusan shekarar 2009 a matsayin ƙaramar ƙungiya ta yanki, amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta zama ɗaya daga cikin mafi ƙarfin ƙungiyoyi da samar da tashin hankali a ƙasar. Ta bazu zuwa aƙalla jihohi 21 a Mexico. Gwamnatin Amurka dai ta sanya ladan kimanin dala miliyan 15 ga duk wanda ya taimaka wajen kama El Mencho. Suna zargin sa da jagorantar safarar hodar Iblisi, heroin, fentanyl da sauran kuma miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka. Ya kwashe tsawon shekaru yana ƙauracewa kamu, sai a wannan karo jami'an tsaro suka kai gare shi. Ga kuma yadda aka kashe shi. Rahotanni dai sun bayyana cewa an yi amfani da wutar dadaran El Mencho ne wajen sanin inda yake. An kuma kashe shi ne yayin aron gama tsakaninsa da sojoji, inda aka ji masa rauni, kuma ya mutu ne a yayin da ake ƙoƙarin fitar da shi Mexico City domin sama masa lafiya. Wannan sumame dai ya yi matuƙar muni, aƙalla jami'an tsaron Mexico 27 ne suka mutu, haka kuma an mai kashe manyan mayaƙan ƙungiyar na cartel 30, an kuma ƙwace manyan makamai ciki har da makamai masu linzami. Jami'an sun ce aikin ya dogara ne da bayanan sirri na sojin Mexico tare da wasu bayanai daga Amurka, amma nasarar ta janyo martanin gaggawa. Bayan mutuwar El Mencho, manyan ƙungiyoyin cartel-cartel sun fara ɗaukar fansa. A jihar Jalisco da ke yammacin ƙasar sun tare manyan tituna tare da cinna motoci da dama wuta. A wani birni ana ce da shi Guadalajara kuwa shaguna sun rufe, harkokin sufuri sun tsaya ci, ko ina yayi tsit. Ta ko ina kawai ga hayaƙi ne ke tashi a sama. A filayen jirgin sama ko matafiya sun firgice yayin da aka soke tashin jirage. Haka kuma mayaƙan sun cinna wasu filayen jirgin wuta. Gwamnati ta ayyana yanayi na gaggawa, to state of emergency, wanda ake kira da code red, tare da tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankunan da al'amuran ya shafa. Gwamnati ta umarci al'umma da kowa ya zauna a gidan sha sai komai ya daidaita. Mutane da dama a faɗin ƙasar da yana cikin birkici kuma ba sa fita sai idan ya zama dole. Gwamnatin Mexico dai ta buƙaci al'ummar ƙasar da su kwantar da hankalinsu. Sun ce gwamnati da sojoji suna aiki domin dawo da zaman lafiya. Gwamnatin Amurka ta Kanada sun gargaɗi 'yan ƙasarsu da su kasance cikin takatsantsan a Mexico. Duk da cewa abin ya lafa a yau ba kamar jiya ba, har yanzu akwai fargaba. Kashe El Mencho dai babban ci gaba ne a hukumance, sai dai masana sun gargaɗin cewa hakan ba wai yana nufin ƙarshen rikicin ba ne. Mexico ta daɗe tana fama da irin waɗannan ƙungiyoyi na cartel tun daga zamanin Guadalajara Cartel a shekarar 1970 zuwa fitowar shugabanni kamar su Joaquin El Chapo da Guzman na Sinaloa Cartel. Duk a lokacin da aka kama wani babban shugaba ko kashe shi, rikicin baya ƙarewa, ana samun wani ne. Ƙungiyoyin na fara gwabza faɗa domin samun karɓe iko. Masana tsaro sun ce mutuwar wannan shugaba na cartel na iya buɗe sabon babi na rikici. To yanzu da ƙasar Mexico na kan wani mataki mai muhimmanci. Shin mutuwar El Mencho zai rage ƙarfin ƙungiyoyin cartel ko kuma zai sake haifar da sabon rikici mai muni? Abubuwan da za su faru 'yan kwanakin nan masu zuwa dai za su nuna ko ƙasar za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ko kuma rikici zai sake ƙaruwa.
Masu magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Akan samu masu shahara a duniya, dabbobi da mutane. To yanzu an ƙara samun wani dabban da ya shahara ya suna a faɗin duniya. A wannan karo dai wani ɗan ƙaramin biri ne mai watanni 7 kacal a duniya mai suna Punch. Ya zamo ɗaya daga cikin dabbobi da suka ja hankalin al'umma a duniya. Cikakken sunansa shine Punch Cool, yana zaune ne a wani gidan zoo da ake kira da Ichikawa City Zoo a ƙasar Japan. Tun bayan haihuwarsa mahaifiyarsa ta yi watsi da shi, ma'ana ta yadda shi, a saboda haka ma'aikatan gidan zoo ɗin suka ɗauke shi suka rene shi, su riƙa ba shi abinci, ɗaukar shi a hannu tare da kula da shi har ya ɗan fara samun ƙarfi. Daga baya an mai da shi cikin 'yan uwansa birai domin can ne ya kamata ya rayu, amma hakan bai zo da sauƙi ba. Yawanci irin waɗannan birai sukan manne a jikin iyayensu ne da zarar an haife su. Wannan yana ba su ƙarfi da kuma jin tsaro, amma Punch bai samu wannan damar ba. A saboda haka masu kula da shi suka nemi hanyar taimaka masa. Su riƙa gwada masa tawul tawul da dama domin ya riƙa ɗan jin ɗumi kamar na mahaifiyarsa, amma hakan bai aiki ba. Sai a ƙarshe Punch ya kamu da soyayya wani butun butumi mai siffa na birin orangutan. A duk inda kaga Punch sai kaga wannan ɗan butun butumi a tare da shi, duk inda za shi yana janye da shi, a tare da shi yake bacci, idan yana jin tsoro shi yake makale mawa. Bidiyon runguma wannan butun butumi nasa dai su ne suka kara da shafukan sada zumunta, mutane da dama suna jin labarin sa yana taɓa zuciya. Kamar dai a ce an watsar da dabba amma tana ƙoƙarin rayuwa. Shahararsa ta sa mutane da dama sun fara zuwa gidan zoo ɗin domin ganin sa da ido. Shi wannan butun mutumi da wani kamfani da ake kira da Akiya a ƙasar Japan ke samarwa kuwa ya ƙare a duka shaguna, duk an saye shi. A sakamakon hakan ma kamfanin na Akiya ya ƙara wa gidan zoo ɗin kayan wasa kamar irin wannan orangutan ɗin domin birai irin su Punch su riƙa wasa da su yadda suke so. A wasu faifan bidiyon an ga yadda 'yan uwansa birai ke dukan shi. Idan ya gama ihu ya ruga zuwa wannan abun wasa na shi, kuma kira shi butun butumi, ya rungume ya makale. Ma'ana dai ya maye gurbin mahaifiyarsa. Hakan dai ya janyo cece kuce a yanar gizo, inda wasu mutanen ke ganin cewa wai ana zaluntarsa, wanda kuma hali ne na dabbobi, musamman ma dai birai. Hatta gidan zoo ɗin sun bayyana cewa wannan ɗabi'a ce da al'ada tsakanin jariran birai, sukan samu faɗa tsakanin su. Sun ce ba wai cutarsa ake ba, Punch kawai yana koyon yadda zai rayuwa ne a cikin 'yan uwansa. Yana wasa da su sannan yana fuskantar duka idan ya tsallake jallayi. Kuma wannan dai yana cikin al'adarsu domin fahimtar dokokin zamantakewa a tsakaninsu. Masana dai sun ce mutane da dama suna tausaya masa ne saboda halayensa na jariri, har ma wasu ke jin cewa za su je su sai shi domin su raina. Yanda yake gudu domin neman mafaka yana sai zukatan al'umma. To yanzu dai miliyan mutane a faɗin duniya na ci gaba da kallon labarin Punch a shafukan sada zumunta a yayin da ke ƙoƙarin ƙetare kogi mai zurfi na rayuwarsa domin koyon rayuwa a cikin 'yan uwansa da zamantakewa, da kuma yadda yake samun kwanciyar hankali ta hanyar runguma wannan butun butumi nasa. To duk duniya na ci gaba da kallon Punch a yayin da yake girma. Punch ba shi ba ne dabba na farko da ya samu shahara a faɗin duniya. An yi dabbobi da dama a baya da suka haɗa da birai, maguna, tsuntsaye, karnuka da dai sauransu. Kuma shakka babu a nan gaba ma za a ƙara samun wani. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.